Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Dukan yabo da godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ikonsa da kaddarawarsa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala, wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da yan uwa musulmi a cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na Talata, wanda yau 27 ga watan Safar, wanda ita ce watan biyu a jerin watannin musulunci bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, barin sa Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya dace da 11 ga watan 8 shekara 2026 a rigin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci Modibo Mukaddam Umar, a wannan garin namu kuma mai albarka, kamar hukumar Akko, a jihar mu ta Gombe, Najeriya. Allah ya ba mu ikon haɗuwa bayan mun gabatar da wannan sallah ta magriba, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi dukkan ayyukan mu na alheri da muke gabatarwa, ya gafarta mana kusakurai da muke aiwatarwa. Bayan haka, kamar yadda aka sani, muna karatu daga littafin Al-Akhlaqul Fadila na Sheikh Abdullah Daifullahi Ruhaili, littafi da ke magana akan ɗabi'u kyawawa da ya kamata musulmi ya kasance koyaushe a kansu. Muna fata Allah saka wannan mawallafi da alheri cikin abin da ya yi. Abin da za mu karanta, muna fata Allah ba mu ikon karantawa daidai. Masu saurara, muna roƙon Allah ba kunnuwa kyakkyawan fahimta, kyakkyawan saurara da fahimta. Sannan duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Satin da ya gabata mun tsaya a kan bayani dangane da abin da ya shafi wato ɓangarori da mafi yawan mutane suka fi damuwa da shi, shine wato lura da zahiri fiye da kula da baɗini. Wato a ɗabi'ar mafi yawan mutane, damuwarsu da gyaran abin da ake kallo ya fi yawa da tsayawansu da kulawansu abin da ke ɓoye. To sai ka ga wani lokacin mutum tsaf-tsaf a ɗabi'arsa a zahiri, amma idan ka koma inda yake ɓoye nasa, sai ka samu cewa akwai matsala. Yanzu wani gayen da za ka gan shi a layi, yadda yake gaye yadda ya kamata, to amma inda za a nuna maka inda yake kwana, wani sai ya baka mamaki. Yanzu duk wannan gayu da wannan adon da wannan kyalkyal ɗin yadda yake, amma nan ne wajen da yake kwana, sai wajen ya baka mamaki. Saboda me? Saboda damuwanmu da gyaran zahiri, shi yasa can tun da ɓoye yake ba kuwa sai inda yake kwanciya ba, to za ka shi yasa wajen sai ɗakin sai zama ba kintse yake ba. Amma sai kalle shi a waje ya baka sha'awa, ya burge ka, ƙura in ya taɓa jikinsa ya share, ƙila da hankaci ba hannunsa yana kaɗe ƙura, yana goge takalmi. Amma da za ka je ga inda yake kwanciya, sai ka rena masa wayo. Nan ne makwancin gaye. Damuwarsa shine saboda inda ake kallo nan ne ya fi damuwa da shi wajen ya gyara ko ya kula da shi. Amma inda ya ɓoyi ba a kallo, bai damu da wannan ba. To babban damuwar mutane shine kula da zahirin abin da ake ganin su da shi na zahiri. Ɗaya ɓangaren da ke da matuƙar muhimmanci da shi ya fi ko'ina buƙatan a kula da shi, a gyara shi, a tsaftace shi, a yi masa kwalliya da ado, shine zuciya. Amma za ka cewa mutane wannan shine ke koma baya a wajensu ta fuskar kula ko gyara Da sauransu. Wannan kusan shine karatunmu na baya. Sannan karatunmu na yau shi ma ƙarin bayani ne akan abin da ya wuce na baya ɗin. Domin a yau abin da malam yake ƙoƙari ya gaya mana shine, ya ce nukhti'u kathiran, da yawa muna yin kusakurai, muna aikata kusakurai da yawan gaske. So wanda kuskure da muke aikatawa, ya ce nukhti'u kathiran hinama yatawajjahu ahaduna ila al-inayati bit-tayyib al-masbur. Muna yin kuskure da yawa, musamman lokacin da ɗaya daga cikinmu zai zamana ya fuskanci wato wani ɓangare da ya fi damuwa da shi, wanda a hakika idan za ka duba sai ka samu cewa abu ne wanda yake ba natural ba, abu ne wanda yake ba asali ma da shi aka yi ka ba, amma sai ga mutum ya fi damuwa da wannan ɓangaren wajen gyaransa. Wa yatajahal at-tayyib al-matbu', sannan sai ya zamana wato ya jahilci, wa yatajahal at-tayyib al-matbu', sai ya jahilci ɓangaren da aka halicce shi da shi. Mana ga natural abin da aka halicce shi da shi ya bar shi, amma ya kama wani abin da ba da shi ma aka halicce shi ba. Wannan shi fi riƙewa. Mene da aka halicci mutum da shi? Zuciya. Zuciyarka da ita aka halicce ka, ko? Amma sai kama gyaran rigarsa, ya kama gyaran gidansa, ya kama gyaran abin hawansa, ya kama gyaran wurin zamansa da sauransu. Kaga abubuwan da sun samu su yi, amma sai zama ya fi ba su kula da lura da gyara fiye da abin da aka halicce shi da shi, wanda naturally da shi ya fito, amma sai ga cewa bai damu da shi ba. Yace a'ani bihi, abin da nake nufi da wannan maganar shine taharatu sarira wa husnul khuluq was sira, tsabtatuwa ko tsarkakuwa na zuciya da kuma kyakkyawan ɗabi'u, sannan da kuma kasancewar tarihin mutum ya zama tarihin kyakkyawa. Wannan kusan shine abin da ba cika damuwa da shi. Mutum ya gyara zuciyarsa, ya gyara ɗabi'unsa, sannan ya gyara tarihin rayuwarsa. Sai ga da yawa wannan ɓangaren sun yi wofi da shi, sun damu da sauran ɓangarorin da ke koma bayan wannan. Ya ce wa nansal alfarqa bayna at-tayyib alladhi yazhabu ma'a al-hawa wa adraj ar-riya. Sai mu manta da ɓangaren da ke da kyau, wanda wato sai mu manta bambanci da ke tsakanin kyakkyawan abin da iska da ƙura da guguwa suna iya ɗaukarsa ya zama sun tafi da shi, wa tayyibul ladzi yastaqiru fi an-nufus wal arwah, da kuma ɓangaren da zai iya zama tabbatacce, tsayayye, daren datsam a tattare da bawa a rayuwarsa, kwata-kwata abin ba zai taɓa gushewa ba. To wani lokaci sai mutum ya koma kan damuwa da abin da bai gushewa ne, abin da mai karewa ne, abin da mai lalacewa ne. Kaga idan mutum yana takama da kyan halitta, wata rana za ta ya tsufa, ko ba ka ba ne? Wata rana za ta wani ya tsufa. Idan mutum yana tinƙaho da ƙarfi na gangan jiki da Allah subhanahu wataala ba shi, yana iya ɗauka abu masu nauyi, yana iya wata rigima ya shiga, yana iya kada mutane da yawa, wata rana sai ya ce Allah sarki, wane da yanda ya ji ke da ƙarfi shine ya zama tafiyar sama ga yanda yake, ga yanda yake, ga yadda rayuwa ta mai da shi. Dole abin da mutum yake takama da shi, wata rana sai ka ji an ce maka wannan abun ya iya gushewa da shi, ko arziki ne. Wani sai ka ji an ce maka da yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, amma yanzu duk waɗannan abubuwan sun gushe daga barinsa, waɗannan abubuwan duka yanzu ba sa tattare da shi. Amma zuciyar ɗan adam idan ka duba da kyau, to wani lokaci za ka samu ko da mutum ya tsufa, ba ta me a ba ta tsufa. Na'am, sai ga cewa ba ta tsufa. In dai mutum ya sa zuciya kyakkyawa, to wani lokaci har tsufansa ma sai ta ba shi daman yin ayyukan da wani mai ƙarancin shekaru ma ba zai iya yi ba.
Saboda me? Saboda wannan zuciyar da Allah subhanahu wataala ba shi ta mai kyau ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudagha, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kullu. Wannan tsokan idan ta zama ta gyaru, to duk gangan jikin ɗan adam gaba ɗayansa ma zai zama gyararre ne. Manzo Allah ce wa idza fasadat, idan wannan tsokar ta lalace, ta ɓaci, ta ruɓe, fasada al jasadu kullu, duk gangan jiki ma gaba ɗayansa sai me shi ma sai lalace, sai ya ɓaci. Manzo Allah ce ala, ku saurara ku ji wace gaba ce a gangan jiki wanda in ta gyaru gangan jikin yake gyaruwa duka, idan ta ɓaci duk gangan jikin ya ɓaci gaba ɗaya. Yace wahiyal qalb, ita ce mai a zuciya. Manzo Allah ce ita ce zuciya. In ta gyaru sai ka ga mutum a kintse yake, a nitse yake, a shirye yake, a normal yake. Idan zuciya ta ɓaci, da ka gan shi sai gan shi cewa cikin tashin hankali yake, da damuwa yake, da matsaloli yake, da sauransu. Hausawa ma suka ce labarin zuciya a tambayi fiska, mana idan ta yi kyau to a fuskar mutum ake iya ganewa. To wannan ɓangaren da yawa daga cikin mutane ba su damu da ita ba. Damuwarsu da sauran ɓangarori ya fi yawa akan damuwarsu da wannan ɓangaren. To haka yana da kyau a ce mutum zai fi damuwa da kulawa da abin da asali halittarsa ma da shi aka halicce shi. Wanda kuma idan ya yi ƙarko, to ko bayan mutum ya tsufa ya tara shekaru, za ga yana nan. Yanzu abin mamaki sai ka samu wanda suke da shekaru da yawa, idan suka yi sa'an tsufa, saboda wannan zuciyar ta kyautata gare su, sai ka ga sun samu dama da za su iya gabatar da ayyukan alheri, musamman babin ibada nau'i daban-daban. Wanda wani daga cikin masu ƙuruciya da samarta matasa kaga wani ba zai iya ba. To sai ka ji ma wani lokaci ana danganta wasu ɓangaren ayyuka da cewa na tsofi ne. Ba shi ibada ba ta ware tsoho da kuma matashi, kawai ibada akan baligi ne, ko ta wajibi ko ta nafila. Ba sau da yawa za ka ji ana cewa sallan tsofi ba, ba a cewa azumin tsofi ba, ana cewa watan azumin tsofi, watan sallan tsofi. Me yasa? Dalili shine sun tsaya sun gyara zukatansu ne. Da zukatansu suka zama gyararru, to har bayan asalin shi bodin jikinsu ma ya buga, ko ba bodi amma akwai inji. Don haka wannan injin sai ka ga ya taimaki bodin wajen yin ayyuka da yawa. Amma yaya idan aka ce maka yanzu ko da mota ce, a ce ma injin ta ya buga, duk abin da ya rage a jikinta mai kyau da fenti mai kyau da design ɗinta mai kyau zai amfani? A ba zai amfani ba. Amma duk yadda ake ganin ta gata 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 gata, amma injin ta mai kyau ne, suka ji akwai inji fa, ya babu da matsala domin tana da inji. To duk wanda injin sa yake da kyau har tsufa yana iya gabatar da ayyuka masu muhimmanci a rayuwa. Ma'ana zuciya, duk wanda ya gyara zuciyarsa ya gyara ransa, insha Allah ta'ala zaka ga cewa har girmansa akwai abin da zai dinga mora sosai. Allah ta'ala ba mu yi gyara halayenmu da kuma zukatanmu a rayuwa. Na'am. Yace nukhdu kathiran, muna kuskure sau da yawa, hina ma nahtamma bi malabisina wa mazahirina ala hisabi bawatinina wa qulubina wa akhlaqina. Muna kuskure, muna tafka kuskure da yawa duk lokacin da muka fi nuna muhimmanci wa ɓangaren tufafinmu da kuma zahirinmu fiye da damuwarmu da baɗininmu da zukatanmu da kuma ɗabi'unmu. Wannan kuskure ne mai yawa muke tafkawa. Mutumin da ba zai yadda ƙura ta taɓa rigarsa ba sai ya kaɗe, idan ya wanke ba zai saka ba sai an goge. Akwai wanda in ta kwana biyu ya ɗaga zai ce gugan ma ya naɗe, sai ya ƙara gogewa kafin ya saka.
Ɓangaren tufafi kenan. To don me yasa muke damuwa da wannan tufafin da yawa? Shi ai abu ne wanda ɗan adam ne kawai zai kalle shi ka burge shi da shi, amma Ubangiji subhanahu wataala bai damu da wannan ba. Wannan tufafinka da kyan kwalliyanka da adonka baya burge Allah da wani abu, domin shi kawai zuciyarka yake dubawa. Me kake kunshe da shi a cikin zuciyarka ta da'a? Me kake ɗauke da shi a cikin zuciyarka ta tsoron Allah? Me kake ɗauke da shi a cikin zuciyarka ta tsaftar ayyuka wanda Allah subhanahu wataala yake so su kuma yarda da su? Wannan shine babban ɓangare da ya kamata mu kula. Da haka kenan kaga da mu suna tafi kuskure wajen fifita gyaran tufa akan gyaran zuciya. Sannan ya sake cewa nukhtu kathiran hinama nu'na bi ajsamina wa nahmal qulubana wa nufusana. Muna tafka kuskure da yawa a lokacin da muke damuwa da gangan jikinmu, muke wofi da zukatanmu da kuma rayukanmu. Damuwanmu da fatarmu, gangan jikinmu, ko za jima kaɗan wani zai lakata ya ɗan shafa a bakinsa, zai ɗan gyara, zai gyara leɓensa, ko ba ka ba ne? Yanzu har a maza akwai wanda suke yawo da madubi, ba kawai mata ba. Amma mata kan ba mutum da ba za ganta tana tafiya da ƴan kayan kwalliyarta a jakarta ba. In duk mutum da ka ganta da ɗan jaka, to da ƴan kayan kwalliyarta a ciki. Saboda me? Saboda nahtam bi ajsamina, muna ba da kulawa da jikinmu. A hanyar gwana kwanan nan muka wuce wata, ga fartanya, ga ta ebo ƙura, ga shi yamma ta yi, alamar ta wuni a gwanan ma, amma duk da haka sai da ta tsaya a wani waje tana ta mutsuka baki, tana ta juya fuska, tana ta da madubi tana dubawa. Nace Allah mai iko. Amma cikin dauɗan dattin gwanan ma, amma duk da haka tana ta gyara fuska, tana ta gyara jiki. Sau nawa za ga mata suna tafiya, ta tsaya a gefe tana ta duba jiki, tana ta gyarawa, tana ta abin. Al-ihtimamu bil ajsam, damuwa kenan da ɓangaren gangan jiki. A goge faso ko a shafa mai yayi laushi, wani ya shafa ma wanda zai masa hasken jiki. Damuwa da me? Ɓangaren gangan jiki. Turaren da zai saka, damuwa da gangan jiki. Mai shafa wanda zai saka, zai shafa nau'insa, sabulun da zai wanka da shi wanda zai bashi lafiya a fatar jikinsa. Muna damuwa da me? Da gangan jiki. Yaya damuwarmu da zukatanmu suke idan an kwatanta da damuwarmu da kula da gangan jikinmu? Sai za ka ji ya ce wallahi zafi nake ji, bari in yi wanka. Wallahi tsami nake, bari in yi wanka. Ko ba haka ba ne? Yau ne ban yi wanka ba, kai ba zai bari in yi wanka, jikina ƙaiƙayi yake, zan yi wanka. Zuciya fa ana ba ta wannan kulawa? Ɗabi'unmu muna ba su waɗannan kulawa yadda muke ba wa sauran ɓangarorin gangan jikinmu dama waɗannan kulawa? To fiye da haka fa ya kamata mu kula da sauran ɓangaren jikinmu, ai da sauran wato ɗabi'unmu da halayyarmu da zukatanmu, fiye da yaya, fiye da yadda muke ba wa sauran ɓangarorin jikinmu muhimmanci. Yace nukhtu kathiran hina ma nu'na bi islahi ma bainana wa bainal makhluqin wa nansa ma bainana wa bainal khaliq subhanahu. Muna tafka kuskure mai girma a lokacin da muka fi nuna damuwa wajen gyara alaƙa tsakaninmu da mu ƴan uwan juna mutane fiye da yadda muke nuna kuma mu mance wato abin da ke tsakaninmu da tsakanin mahaliccinmu subhanahu wata'ala, ta fuskar me za mu gyara, ta fuskar wace alaƙa za mu ƙulla. Kowa daga cikin mai duba ya ga yadda yake ƙulla alaƙa da halittun Allah, shin haka yake ƙoƙari ya ƙulla alaƙa da Allah? Ai wasu 'yan kasuwa ne a cikinmu. Wace irin alaƙa yake kullawa tsakaninsa da wanda yake kasuwanci da su, in a wajensu yake nemowa ko kuma a wajensu suke nema? Yaya alaƙar take tsakanin mai sayarwa da wanda ake saya a wajen shi? Ɗan kasuwa da customers nasa, yaya alaƙar take? Ka duba ka gani, kai tunani sosai.
Ka duba yadda yake kyautata alaƙa sosai tsakaninsa da mutane domin kar su watse, ko yake kyautatawa tsakaninsa da wanda yake nemawa a wajensu domin alaƙar ta ci gaba, domin za a ƙara masa jari mai yawa, domin yana da buri za a masa kaza, don a yarda da shi, don a aminta da shi da sauransu. Haka idan ma'aikaci ne a wajen aikinsa, ka ga alaƙar da yake tsakaninsa da ogoginsa, ma'ana iyayen gidansa ta fuskar aiki a ofis, kila ko wanda suke sama da shi. Idan jami'i ne a wajen aikinsa, ko waɗanda suke sama da shi a mukami da matsayi, yaya yanda yake kulla alaƙa da su, mu'amala da ƙoƙarin gyara a tsakaninsu don ya samu shiga, don ya samu ɗaukaka, don ya samu ƙarin girma, don ya samu yadda da karɓuwa. To wani irin mancewa ya yi yadda zai kulla alaƙa tsakaninsa da ubangijinsa mahalicci wanda tsarki ya tabbata a gare shi? Sai ga cewa wannan ɓangaren bai dame shi ba, wannan ɓangaren ko oho ko a kula. Fiye da yadda muke nuna alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da mutane ‘yan uwanmu, ya kamata mu nuna alaƙa tsakaninmu da wa? Da Ubangijinmu subhanahu wata'ala mahaliccinmu, fiye da haka ya kamata mu. Aina ya ce nukhtu kathiran hinama nata'addab ma al-makhluqin wa nansa al-adaba ma al-khaliq subhana. Muna tabka kuskure sosai a lokacin da dukkanmu muke kiyaye yin ladabi da biyayya ga sauran halittu, yayin da muke watsi da ba ma yin ladabi da biyayya da da'a ga mahaliccinmu Allah subhanahu wataala. Ba ka ba ne? Kalli yadda mutum in yana son abu yadda yake ladabi har sai ya same shi. Kaga namiji yadda zai dinga mai da kansa in yana son mace, ka duba yadda yake yin ladabi har sai ya ɗauke. Ka duba yadda yake ladabi idan yana neman wani abu a wajen wani, yadda zai dinga yi masa ladabi da da'a da biyayya. Fiye da haka ya kamata mu nuna da'a da ladabi da biyayya ga Allah madaukakin sarki fiye da muke nunawa a tsakanin junanmu, wato mu halittun Allah subhanahu wataala. Yace nuqtu kaseeran hinama nuslihu dunyana bitamziqi dinana. Muna tafka wani kuskure mai girma a lokacin da muka fi damuwa da mu gyara duniyar mu kawai, amma mu yayyaga lahirar mu, kekketa ta, amma duniyar mu kuma gyara ta. Duk wani abin da zai jawo ta gyaru shi muke damuwa da shi. Allah ce bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bari dai tu'thiruna alhayata ad-dunya, kun fifita zaɓin rayuwa ta duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, amma lahira ita ce mafi alheri kuma ita ce mafi tabbatuwa, ita ce mafi wanzuwa. Ba shi kenan ba duniyar mu ya kamata mu fifita gyara ba, ina kamata mu fifita gyarawa? A lahirar mu. Domin duniyar na ai ba jima za mu yi a cikinta ba, za mu ci. Kuma duk wanda yake nema abin da ke cikinta ne yake samu ba. In ya samu kuma zai kare. Mana ko abin ya kare yana raye, ko shi ya kare ya bar abin, sun rabu. Amma ba a dawwama da abin duniya in an samu, ba a dawwama da abin duniya ko da an samu. Subhanallah. To damuwar mutane da harkar rayuwar duniya shi ke sa mutum ya asarar lahirarsa. Don wanda duniya ta makance masa, yana iya aikata kowane irin aiki mummuna, wai don ya samu wancan duniya, don ya samu wannan duniyar, ya dan ya so ya asarar lahirarsa gaba ɗaya. Sannan rayuwar lahira kuma ita ce rayuwa wacce take dindindin. Amma wannan bara a jima ba, duk yanda ake gani kamar ana jimawa a cikinta, idan aka kwatanta ta da rayuwar lahira ba komai ba ne, ba komai ba ne idan aka kwatanta rayuwar duniya da rayuwar lahira. Allah ba mu ikon gyara halin mu. Amma da yawa suna cinye duniyar, suna cinye lahirar su a nan duniyar tasu. To wani irin nau'in laifi ne kusan ba a aikatawa yanzu? Duk kuma idan ka duba za ka samu cewa dalilin yin waɗannan laifukan duka dan menene? Dan me? Dan neman duniya ne. Dalilin waɗannan laifuka da ake yi da ayyuka na sabon Allah duka dan neman duniya ne.
Mai neman duniya ne zai ci riba, mana zai ta'amuli da abin da ya shafi riba, yana nema tara koyaya. Wanda zai zamba a cikin kasuwarsa, ya yi gishi, ya yi algus, ya gauraya kyakkyawa da mummuna, ya sayar da sunan kyakkyawa, duk neman duniya ce. Shi yasa shin wannan abu wanda ko duk mai saka ga halakeke ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam harkar kasuwa ya ce laysa man gashana fa laysa minna. Duk wanda yake mana wato zamba cikin aminci a harkar kasuwa, wannan mutumin baya tare da mu. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Yana tafiya a layin 'yan hatsi a kasuwa. Manzo Allah ya shiga layin 'yan hatsi, sai ya ga wani buhu, sai ya gane cewa cikin buhun nan wato an gwamutsa kyakkyawa da mummuna. Sai aka sa ruwa a ƙasa don ya kumbura hatsin, ya zama ya kumbura, sai aka saka busasshe a sama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwaso na ƙasan inda yake da sanyin, sai ya dawo da shi sama. Yace kai habawa ne, yaya haka kai kuma? Yace asabatu sama'u ya rasulullah, wallahi ruwan sama aka yasa ya jiga shi ya manzon Allah. Sai ce to don me yasa ba za ka dawo da shi sama ba kowa ya gani? Me za sai kaka sai shi da halinsa. Ka bayyana aibin kaya, wanda zai saya ya saya da aibinsa, ka riga ka bayyana. Wannan ita ce nau'in kasuwa mafi albarka. Amma idan mutane suka ɓoye illar kaya, to za a shafe albarkar da ke tsakaninsu a kasuwancin da suke. Amma idan suka bayyana gaskiya, to waɗannan su ne wanda za a sanya ma albarka a tsarin abin da suke na kasuwanci. Za ka manzo Allah ce dan me yasa za ka yi wannan? Duk wanda ya mana algus baya tare da mu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga da neman duniya ake algus. Yawa ce maka an tare wani an kashe, a ɗauki wasu sassan jikinsa duk da neman duniya, ko a ce an kama shi da ransa an aje, a ce in ba maƙudan kuɗaɗe aka kawo ba za a harbe shi, za a kashe shi. Duka dan me ake yi? Inda neman duniya ne. Yau wani ya zo yana namiji, duk mata ba su ishe shi ba, ko lalatar ma sai ya nemo namiji ɗan uwansa da shi zai lalata. Duk dan menene? Wala duk dan neman duniya ne. Duk wani ayyuka ana yin su don neman lahira ne. Mai tsoron lahira ba zai waɗannan ayyukan ba, ba zai yi ba. Wani matar ta sama ta aure, amma ya neme ta ta dubura, saboda bokaye sun ce masa yin haka yana sa a samu duniya, sai ya ce zai yi saboda neman duniyar. Kuma da yawa daga cikin masu neman duniya ba abin da suke samu, har su bata ba su samu komai ba. Wani a sa shi ayyuka na sihiri, abubuwa na kulumbotai, ya tone-tone, ya binne-binne da sauransu. Kuma da mutum yadda zai waɗannan abubuwan da duniya, duk wanda ya da irin waɗannan abubuwan lahira sai yake ƙonawa da duniyar da ba zai dawama a cikinta in ya samu. Mafi yawa kuma neman ta suke ba sa samun ta. Dan Adam ya sani cewa duk abin da Allah ya rigaya ya shirya wa bawa tun ran gini ran zane, dan Adam ya san da wannan haka abin yake. To da mutum ba zai dinga jefa kansa cikin abubuwa na sabon Allah wai don sai ya samu abin da yake nema na rayuwar duniya. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine ku ji tsoron Allah kai ku keto ne hanyar nema. Taqullaha wajmalu fi talab. Ku ji tsoron Allah ku gyara hanyar nema. Ku tsarkake hanyar neman dukiyar ku kawai, ku ji tsoron Allah. Domin me? Saboda duk wani wanda aka kaddara masa zai samu abu, babu wata rai face sai ta samu abun kafin ta bar duniya. Ba mai barin duniya sai ya ɗauki komai na arzikinsa da Allah subhanahu wataala tsara masa. To haka kamar yadda mutum zai bi hanyoyin banza su taru, to da hanyoyin kirki ya bi ma wannan abun shine rabonsa. Amma suke zo yana cewa ai ba samun duniya da abu kaza. Dole fa in kana so ka tara duniya fa dole sai ka ratsa. Allah kariya ne. Ya fara cikin musiba, ba zai taba fita daga abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa na asalin abin da shine aka rubuta masa. Allah ya samu dace. Don haka da yawa daga cikin mutane dan neman duniyarsu sun lalata lahirarsu.
Sannan ce nukhti'u kasiran hina ma ya'madu ahaduna ila ta'addub ma al-ab'adin wa yansa al-aqrabin. Wani kuskure ne mai girma da muke tafkawa a duk lokacin da wani mu yake dogaro da yin nuna ladabi da da'a da biyayya ga waɗanda su suke nesa, ya mance da yin da'a da biyayya ga waɗanda su ne mafi kusaci da shi. Kaga babu wanda fi kusaci da kai kamar iyaye idan Allah sa suna raye, sannan 'ya'ya idan Allah sa suna raye, sannan 'yan uwa ko yayu ko ƙanne da sauran ɓangaren dangin ɗan adam. To su suka fi cancantan ganin alherinka fiye da wanda yake nesa da kai. Su ne number wanda ya kamata su fara shiga cikin alheranka kafin na nesa da kai su abin. Wasu malamai suna faɗin wata ƙa'ida cewa akrabun nasi ahaqqu bi ihsanina, akrabun nasi ilaina ahaqqu bi ihsanina. Mafi kusacin mutane da mu, to su suka fi kowa cancantan samun alherin. Wanda ya fi kowa kusanci da kai shi ya fi kowa cancanta da dacewa da samun abin hannunka. Ko da ta fuskar nasiha ce da shawarwari da karantarwa da koyarwa da wane ne, to na kusa da kai ya fi samu kafin na nesa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka aiko shi a matsayin manzo, sai aka ce da shi: anzir ashirataka alaqrabin, kai gargaɗi wa danginka wanda suka fi kusa da kai, ka fara da su. Da cikin gida za ka fara kafin ka fitar da da'awa waje. Za ka yi arziki kake da shi, na kusa da kai su za su fara gani kafin na nesa da kai. Amma da yawa yanzu cikin masu arziki sun zama inuwar giginya, ko ba ka ba ne? Wanda yake nesa shine wanda yake moransu, shine wanda yake moransu, shi suke sake wa dukiyarsu, shine yake sanin sirrinta, shine wanda ake kulla komai da shi. Wanda shi mai abun idan ya tafi shi kenan magana ta kare. Idan ba an samu mai ƙoƙari ba, to komai ya kare kenan a wannan gidan, komai ya wuce, ya tafi. Da haka mafiya kusacin ka su suka fi cancantan ka nuna da'ar ka da biyayya da ladabi da biyayya gare su fiye da wanda suka zama su ne waɗanda suka fi nisa daga gare ka. Ba don duk wanda yake nesa shi ma ba a ci a yi masa alheri ba, amma idan za ka yi alheri, ya zama wanda ya fi kusaci da kai shine wanda zai fi gani. Umar Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: inna li zaraini, ina da makwabta guda biyu ya manzon Allah, fa ila ayyihima uhdi, zuwa ga wani ɗaya ne daga cikin su zan fi bawa kyauta? Idan na samu abin da zan bayar a cikin makwabta na biyu, waye ya kamata ya fi samu, wanda ya kamata ya riga kowa samu a cikin biyu? Manzo Allah ce me sallallahu alaihi wasallam? Ila aqrabihima minki baba, zuwa ga wanda a cikin su ya fiki kusanci da ƙofa, wanda ƙofa sai fi kusa da ƙofar ki, to shine wanda ya fi bukatan ki, ma'ana wanda ya fi kusa da ke kenan. Domin kaga aka ce makwabta ma suna da yawa, ko kamar yadda malamai ke cewa makwabta gida 40. To amma in ka tashi ai ba da na 40 din zaka faro ba, a wanda daga ƙofa sai ƙofa shine babban makwabci na farko kenan. Ka tashi da shi za a fara, sannan idan abun ya yaɗo to sai isa har makwabci na nesa ba, har ya isa zuwa ga makwabci na nesa. Idan ya takaita iya makwabci na kusa, to wannan shine. Sannan maƙwabtaka babu wanda ya fi maƙwabtaka da kai fiye da ɗan uwanka. Sannan idan aka yi dace a ce ɗan uwanka ne kuma addinin ku ya haɗa ku ɗaya, to wannan kaga tattare da shi ba maƙwabtaka da kusantaka ga zumunci, Allah subhanahu wataala duka ya haɗa abu mai ƙarfi a tsakanin junanku. Saboda haka muna tabbata kuskure da yawa. Bangaren da ya kamata mu fi damuwa da shi da lura da shi ba shine ɓangaren da muke damuwa da shi da kuma lura da shi ba. Saboda a babin ɗabi'a kuskure ne mai girman gaske ya zama wanda ya fi cancanta a cikin mutane ka fi bawa kulawa da lura shine wanda zaka fi watsarwa da kyalewa da wurgarwa, matuƙar kana da iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora wa rai face abin da za ta iya. Da wanda yake da iko da yake da iyayen da ya zama wajibi ya musu, bai yi musu ba, ya shiga uku. Ga wanda ya je iyalai a ƙarƙashin sa yake da ikon kyautata musu, bai kyautata musu ba, ya shiga uku.
Wanda yake da makwabta, yake da hali da ikon da zai iya taimaka musu, bai taimaka musu ba, ya shiga uku. Wannan haka al'amarin yake. Zaka idan Allah ta'ala ya sanya kana da makusanci, to da su zaka fara. Idan ko baka da shi, to ba a ɗora maka cewa sai ka yi wa kanka abin da ya fi ƙarfinka don sauke haƙƙin iyayenka ko ‘yan uwanka ko makwabtanka ko danginka da sauransu. Baka da shi, ba ɗora maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai face abin da za ta iya. Amma dai Allah ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdon iyawa. Zaka iya wannan shi zaka iya. To wannan din in baka yi shi ba, za ka kama ka da laifin baka yi wannan ba. Baka da wani abun da zaka iya, to Allah bai ɗora wa rai ba face abin da za ta iya. Haka wannan ran ba za ta iya komai ba, shikenan. Domin wasu iyayen su ma suna ƙoƙarin ɗora wa ‘ya'ya abin da ya fi ƙarfinsu. Allah bai ɗora musu ba, amma za su dole sai an musu. Dole sai ka masa kaza, sai ka masa kaza, sai ka masa kaza, sai ka masa kaza. Idan Allah bai ɗora maka ba, to duk abin da zai faɗa a kanka ba zai cutar da kai ba. Amma idan Allah ya baka dama baka masa ba, ko bai ce uffar a kanka ba, Allah zai kwata masa abin da ya cancanta wanda baka masa ba. Sannan ya ce nukhtu kathiran hina ma nahtamu bi anfusina wa nansa al-akharin. Muna tabka kuskure da yawa a lokacin da wato bukatan kanmu tafi da muka fi fifita bukatan kanmu akan bukatan yan uwanmu, akan bukatan wasu mu. Shi rayuwar musulunci kullum so yake yi ka fi nuna damuwa da ɗan uwanka akan ma naka buƙatar ko akan naka damuwar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yu'minu ahadukum, wannan hadisin ko ya haddace, ko ya haddace, zaka ji mutum ya ce ma hadisi 13 ko a littafin Imam Nawawi, ko ya haddace wannan hadisi. Musamman mutum yana so ya roki wani abu, sai maka je yana cewa hadisi na 13, hadisi 13, saboda kowa ya haddace wannan hadisi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa na alheri. Wannan gaida ce. Don haka kenan ka so wa ɗan uwanka a karon farko fiye da abin da kake so wa kanka. Tuna tarihin wasu sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi tafiya yaki. Wahala iya wahala. Ga ishin ruwa iya ishi. Da haka aka samu wani ruwan da ba mai yawa ba. Ga sunan dukansu kowa ya kwanta ba mai iya motsawa saboda ishin ruwa ya kama su. Amma da aka samu ruwan, bawa Allah da ya zo ya ba da ruwan, ma wanda ya bawa na farko sai ya nuna masa cewa a kai ma wannan na gefensa. Yana nuna cewa wannan ya fi shi buƙata. Sabon manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Aka kai masa, ya ce a miƙa ma wancan domin yana ganin ya fi shi buƙata. Aka je aka miƙa ma wancan. Sai ce a dawo da shi a kai ma wancan na farkon domin yana ganin ya fi shi cancanta. So kafin a dawo da shi wa na farkon ya rasu. Kafin a dawo da shi wa na biyun ya rasu. Kafin a koma da shi wa na ukun ya rasu. Dukan su uku kowa ya mutu saboda ƙoƙarin fifita buƙatar ɗan uwansa akan kansa. Ya rayuwar mu take da waɗannan yanzu? Mu da kanmu mu yi kanmu tambaya, mu ba wa kanmu kuma amsa da kanmu da kanmu. Yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita bukatan wato kansu na wasu daga cikin ƴan uwansu, ko da suna da damuwa, amma sai su fifita bukatan wasu akan nasu bukatu. Wannan su ne ɗabi'un da ya kamata da halayyar da ya kamata a ce musulmi ya kasance a kai. Abin da fi muni kuma idan aka ce maka haƙƙinka yana hannun, haƙƙin wani yana hannunka, kuma ka riƙe wannan haƙƙin bayan tukunna kai ka gaza yi masa alherin da ya wajaba a kanka, ka fifita son sa akan sonka. Imaninka ba zai cika ba sai ka so masa abin da kake so ma kanka. Ba kai wannan ba, haƙƙoƙinsa da ke kan kai ka riƙe sai ka hana. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman zalunci. To sannan zambatan mutane babu gaira babu dalili. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman al'amura masu muni.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanne da sahabbai, sai buga musu tambaya, ya ce da su: "Atadaruna man al-muflis?" Hadisi ne wanda Imam Muslim ya kawo shi, hadisin Abu Huraira. Kun san wane ne matsiyaci, ya ku sahabbai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana da sahabbansa, suka ce: "Al-muflis fina man la dirham lahu wala mata." Matsiyacin cikin mu shine mutumin da bashi da taro da sisi, mara kwabo. Wannan shine ya matsiyaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ina, wannan ba shine matsiyaci ba. Hakikanin matsiyaci shine wanda zai zo gaban Allah ranar kiyama yana da tarin lada masu yawa, tari tari, tsibiri tsibiri na lada kamar girman duwatsu maka maka, saboda abin da ya na sallah, abin da ya na zakka, abin da ya na hajji, abin da ya na azumi, da abubuwan da ya na ibadu, su da aka tara masa ladansa ga sunan shuri shuri kamar manyan duwatsu a tare." Manzo Allah sai ce sai dai a gidan duniyar ya cuci wani, ya zagi wani, ya doki wani, ya taɓa mutuncin wani. A sababin wannan sai a dinga kwasa daga ladansa ana ba waɗannan mutane. A kwasa a ba ma wannan, a kwasa a ba ma wannan, a kwasa a ba ma wannan, har ladan su kare gaba ɗaya, ya zama babu ko ƙwaya ɗaya da rage. Sannan sai wasu jama'a su ma su kawo ƙaran: "Ya mana, ya mana, ya mana, ya mana." Sai to ai kun ga lada ake ba kwasewa ake ba mutane, to ladan nasu ya kare. Amma tunda ba haka yake, yanzu bari a ɗauko zunubanku a rage muku a ɗora masa. Sai a dinga kankaran zunuban mutanen da su ba shi da ladan da za a ba su, to sai a dinga ɗauke zunubin su ana ɗora masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine matsiyaci. Ya zo gaban Allah da tarin kiman abin da za a samu, aka samu, an samu ladan mashi saman mil, amma saboda irin ɗabi'arsa da halayyarsa waɗanda ba su dace ba a nan gidan duniya, ya sa ladar jikinsa gaba ɗaya suka kare a lahira. Kaga ko don wannan kenan ya zama wajibi a shi halayenmu da ɗabi'unmu su zama setattu, gyararru, kyawawa, saboda makomanmu ga duk wanda ya je gaban Allah tun a nan gidan duniya ya yi mulin hali ta fuskar zambata da ketata da abubuwan da ba su kamata ba, to kamar haka kuma zai samu mummunan sakamako wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah gafarta mana. Sannan ya ce nukhtu kathiran hinama la nantabih ila annana nukhtu kathiran. Muna ma tafka kuskure da yawa a duk lokacin da ma tukunna har yanzu ba mu gano cewa ma muna kan kusakurai ba. Mafi munin kuskure shine dan adam bai ma san cewa shi akan kuskure yake ba. Wannan yafi kowa bala'i ba. Domin nau'in mutane kashi kashi huɗu ne ta fuskar gane abu da rashin ganewa. Akwai mutumin da yadari annahu yadari, ya san ya sani. To wannan kaga al'amarinsa shine yafi kowa sauƙin al'amari, domin da abin da yake ya sani kuma ya san abin da yake yi menene. Mai kyau yake yi ya sani kuma ya san kyakkyawa yake. In mummunan ma yake yi ya sani kuma ya san abin da yake nan mummuna ne. Na biyu shine la yadari annahu yadari, shi fa bai ma san ya sani ba, kawai ya sanin amma sanin ma bai san ya sani ba, sai an karar da shi kowane lokaci, ah ai ho ayya a wannan kan bai na sani mana, amma ya ma sani amma bai ma san ya sani ba, sai an karar da shi sannan yake gane cewa ashe fa san wannan abubuwan ba. Wannan na buƙatar koyi sai an karar da shi kenan. Akwai wanda shi kuma yadari annahu la yadari, ya san bai sani ba, rashin sanin ya san ba shi da ita. Wannan shi ma al'amari sai yana da sauƙi. Ya sani wannan abun bai san shi ba, bai san abun ba, ya san haka yake bai sani ba. Wanda fi kowa muni a cikin mutane shine rajulun la yadri annahu la yadri, bai sani ba kuma bai san rashin sanin da yake tare da ita ba, cewa shi yana tare da rashin sani ba. Wannan yafi kowa lalacewa, yafi kowa muni.
To da haka duk lokacin da mutum yake kan ɗabi'u munana, amma har yanzu baya jin cewa ɗabi'un da yake kai masu, bai ma san cewa ɗabi'unsa munana ba ne, wannan yafi kowa matsala a rayuwa. Wannan yafi kowa kuskure a rayuwa. Wanda shi munanan aikinsa ma da yake a tunaninsa yana ganin aikin da yake ma kyakkyawa ne. Allah ta'ala ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasan. Yanzu shin wanda aka ƙawata masa aikinsa munana, fara'ahu, sai yake ganin aikin a matsayin hasana, shine aiki mai kyau. To wannan wani gyara zaka masa? Akwai abin da zaka yi daina wannan abu? Luwaɗi yake amma yana ganin luwaɗin nan ma ba matsala ba ne. Sata yake, yana ganin satan nan ma ba damuwa ba ne. Riba yake ci, yana ganin riban nan ma da ake ci ba matsala ba ne. Zamban da yake duk gani yake wannan zamban ma ba damuwa ba ne, ba komai ma a ciki, ba matsala, ba wani abu. Wannan yafi kowa munin hali. Amma wanda ya san aikin da yake mummuna ne, wannan ya fara kama hanyar tuba ne, domin ya sani abin da yake bashi da kyau. Allah ta'ala samu dace. Sannan ya ce nukhti'u kaseeran, sau da yawa muna tafka kusakurai, hina ma la nash'uru bi ahammiyati muhasabati anfusina wa ta'dili akhta'ina. A duk lokacin da ba ma muhasaban kayukanmu. Menene muhasaban kayuka? Wato shine mu yi wa kanmu hisabi, mu da kanmu da kanmu. Ba sai mun bari mun mutu sannan a yi mana hisabi ba. A in ka bari ma aka yi maka hisabi, ka lalata, ka halaka. Kai wa kanka hisabi da kanka da kanka, to ka hutar. Kai in ka tashi ma ba za a maka hisabi ba idan kana yi wa kanka. Kai ma da kanka ka san ma me kake. Yana daga cikin manyan kusakuranmu shine idan muka yi wofi da kayukanmu, ba ma yi wa kanmu hisabi. Ba ma yi wa kanmu hisabi, sannan kuma ba ma gyara kusakuranmu ma. Idan muka zama haka, to mun tafka asara mai girman gaske. Mu wa kanmu hisabi shine kullu yawmin, abin da ya kamata shine kai da kanka da kanka kai wa kanka tambayoyi: me kai yau a rayuwanka? Me kai daga fitowar rana zuwa faduwanta, ko zuwa lokacin da yanzu ga ka zaka kwanta bacci, me kai? Ka tambayi kanka, ka ware gida biyu, ka kalli fuskar ayyukan alheri, ka fara da su. E, tun da na farka daga baccin yau, daga farkawa ta, na farka da azkar, addu'o'in da ake bayan tashi daga bacci. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Da shi na fara, na fara da ambaton Allah lokacin da na farka. Zan shiga ban daki, na yi addu'an da ake na shiga ban daki. Na fita, na yi alwala, na tafi sallar asuba, na same ta yau a cikin jam'i. Kai da kanka kana wa kanka lissafin aikin da kai. Bayan asuba mai kai? Ka yi azkar, ka karanta Qur'ani, me kai? Ka tuna tsawon lokacin da kai wuni a wayarka da ka ɗauka yau, da me da me ka duba wanda zai maka amfani dangane da lahirarka, wanda zai maka amfani don ƙara maka lada tsakaninka da Ubangijinka da kusaci da shi. Duk kai wannan. Idan ka gama irga abubuwan da kai na lada, to sai ka dawo kuma sai ka ce, to ayyukan shirme kuma me kai? Ayyukan laifi da samun Allah wanne kai? Da gidanka ka tashi, matarka ka cuce ta lokacin da ka tashi? A wani hali ka batta ko ka bar iyalanka? Ya kai da abubuwa da ɗawainiyar da aka ɗaura maka na wajibi? Ka yi asuba a jam'i ko baka yi asuba a jam'i ba? Don lokaci kai sallar asuban ba? Da ka fita a kasuwarka me kai? Wa ka cuta? A sana'arka me kai mummuna? Duk kai wa kanka hisabi, ka lissafa wa kanka ayyukan da kai. To sai ka auna ka ga shin tsakanin wancan mai kyawun da wannan mummuna, wanne ne wanda ya fi yawa? Kai da kanka kila za ka ɗauki ma'auni cewa in Allah kai mu gobe zan yi ƙoƙari duk abin da zan yi in dinga irgawa, in dinga kiyayewa. Da za mu iya wannan, to da mun huta wa kanmu, kuma da mun sauƙaƙa wa kanmu. Muna yi wa kanmu lissafi. Kullum za ka dinga rage nau'in ayyukan da ba su dace ba, za ka dinga ninka ayyukan da su suka fi dacewa. Har wata rana ce mutum ya yi bankwana da waɗancan munanan ayyukan. Haka ake so mutum ya dinga gyara hali. Idan mutum ya samu jarrabawa ya faɗa dumu-dumu cikin abubuwa munana, a lokaci ɗaya ba zai fita ba ai. Da wahala a ce rana ɗaya zan tsaya mai daga barin munanan abubuwa, da wahala. To amma sai shirya dabara, da kaɗan da kaɗan da ɗaɗɗaya, a fara ragewa, a fara ragewa, har mutum ya rage gaba ɗaya. Da haka shi kansa laifi, idan mutum ya ɗauka cewa wai ƙanƙani ne, Ba shi da yawa, ɗaya ne dai, ai ɗan abu kaza ne. Don abin da galibi yake cutar da mutane kenan, gani suke yi ai abubuwan da suke bai yawa ba, to har mutum ya faɗa cikin abu mai yawa gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa muhaqiratiz dhunub, ku kiyaye kanku da rena zunubi. Domin misalin waɗanda suke rena zunubi kamar mutane ne waɗanda suka je jeji, ga abinci za a dafa amma babu itacen da za a dafa abinci. Da haka yawan jama'an da ke jeji mabukatan abincin nan sai suka ce yanzu kowa daga cikin mu ya zaga mana ko da kara ɗaya ya kawo. Wannan sai tafi ya dawo da kara, wannan ya tafi ya dawo da wani itace, wannan ya tafi ya dawo da wani kirare. Kafin ka ce ko ba an tara dami. Za a dafa abinci ko ba za a dafa ba? Za a dafa. Manzo Allah ce to kamar haka mutumin da ke rena zunubin sa haka yake. Yau yayi ƙwaya ɗaya yana ganin ba komai, jibi yayi ƙwaya ɗaya yana ganin ba komai, gata yayi ƙwaya ɗaya yana ganin ba komai, har wata rana zunuban su kai abin da za su iya dafa shi a wutar jahannama saboda abin da yake renawa. Kamar haka mutumin da ke rena zunubi yake. Laifi ƙwaya ɗaya da mutum yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zuciyarsa sai a je a buga masa bakin tabo ƙwaya ɗaya. Idan ya ƙara zunubi sai a ƙara wani tabo a gefen wannan tabo. Idan ya ƙara sai a ƙara wani tabo, ɗigon tabbaki a jikin, an dinga ɗigawa duk zunubinsa ɗaya sai an ɗiga cikin zuciyarsa. Fara ce zuciyar, ana ɗiga mata, ana ɗigawa, ana ɗigawa. Idan abun yayi yawa sai ta koma ta zama tari ne daga barin asalin yadda aka yi ta, ta zama baka kirin, ta yi tsatsa kenan. Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu. Bari dai abin da ya tsatsa a zukatansu na ayyukan da suke yi, mana zunuban da suke da laifukan da suke, shi ya jawo wannan zuciyar ta lalace, ta zama ta yi tsatsa haka, wannan aikin ne. To sannan manzo Allah ce idan mutum ya tuba to sai a goge masa wannan digon bakin har a tsaftace zuciyar tasa ta zama fara sakal, babu wani abu kuma dotti tattare da ita. Lakin nan kaga da ɗabi'unmu da halayenmu muke wato sanya dotti a cikin me, a cikin zukatanmu, dattin da ba za mu yadda ya taɓa tufafinmu ba, za mu kaɗe, za mu wanke, za mu gusar, za mu sa omo, za mu sa kilin, za mu sa Hypo, ko za a sa menene, duk wani abin da zai gusar da dotti za ka sa don ya gusar da dattin tufafinka, amma baka san abin da za ka yi don ya gusar maka da dattin zuciyarka. Akwai matsala. Za ka yi wa musulmi mu tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara kusakuranmu, mu gyara al'amuranmu, mu gyara makomanmu, mu gyara lahiranmu. Wannan muhasaba da ake faɗa, mutum ya zama yana yi ma kansa hisabi da kansa da kansa, aikin sahabbai ne. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum suna lissafa aikinsu, kullum kullum suna lissafa aikinsu. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa to yau fa shekaru na kaza a duniya, da ya lissafin watanni na wasu shekarun suke ɗauke da shi, da ya lissafa adadin kwanakin da suke ɗauke da shi waɗannan shekarun, sai ta yanzu fa idan kullum laifin ƙwaya ɗaya nake yi, yanzu kenan zan haɗu da Allah ina ɗauke da laifi wajen 26,000 ne a rayuwata. Iya yawan shekarun su kawai lissafa wanda ya a duniya. Shi ne Ibn Sama ya ce yanzu a shaida zan ƙirga kenan laifi idan da kullum ƙwaya ɗaya nake a iya yawan shekarun da na yi a duniya, yawan kwanakin da na yi, idan kullum zan lissafa ƙwaya ɗaya daga cikin laifuka na, shine ina da laifi 20,000 da wani. Sai ce to yaya idan aka ce dare da wuni kullum a cikin wannan laifin nake? Saboda tsabar jin tsoron Allah akan cewa idan laifinsa ƙwaya ɗaya ne na tsawon rayuwarsa kullum, wannan shine abin da ya taru. Hankalinsa ya tashi, ya faɗi sumamme, aka ɗauke shi gawa. Saboda me? Saboda tsabar jin tsoron Allah subhanahu wataala, dangane da ya tuna ya yi lissafin ayyuka, ya lissafa laifuka. Wannan fa ƙwaya ɗaya ke lissafa kansa, iya ƙwaya ɗaya kawai. Ba fa yayi ba ne ba fa, ji yake cewa idan da kullum yana da ƙwaya ɗaya, yanzu kenan yana da tarin sun kai abu kaza. Wannan ya sumar da shi. Ba fa yayi ba ne ba fa, wai tunani yake yanzu shin a rayuwata idan kullum ina da ƙwaya ɗaya aka tara na yawan shekaru na, yanzu kenan ya kai ina da zunubi dubu kaza. To gani yake ta yaya zan fuskanci Allah da waɗannan zunuban? Me zan samu? Zan iya samun ramar Allah kuwa da gafararsa? Wanda ya daga masa hankali ya faɗi sumamme, sannan ya zama matacce. Shi sa Allah madaukakin sarki ke cewa ya ladina amanu, ya ku da suka imani, ita kula ku ji tsoron Allah ko wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta dinga duba mai aikin da take yi na gobe. Gobe ba na gobe ji mai gobe gobe Laraba ba, a'a, gobe kiyama. Kowa ya dinga duba wai me yake yi don gobe, ba dan yanzu ba, ba dan yau ba, Ba don rayuwar duniya ba, don gobe kiyama. Wani aiki kake yi don gobenka, don ka ci riban goben, don ka samu aljannar gobe, don ka samu tsallake siraɗin nan, don ka samu tsallake kowace irin tashin hankali da fitinar lahira? Tun daga nan gidan duniya ayyukan kaka dinga dubawa, wanne ne na gobe, wanne ne wanda zai ma amfani gobe, wanne ne wanda zai tsiratar da kai gobe gaban Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata koyaushe mu duba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. A wanda muka ba da daidai, Allah ba mu dace. A wanda ya zama kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala gafarta mana, ya fi mana. Anan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.